Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In muka ci gaba da darasinmu kamar yadda muka tsaya a gidan 8, za mu ɗora daga gidan 9 har zuwa gidan 16 a wannan darasi insha Allah. In muka duba Nasar Karija tauraron gidan 9 ne, sai Bahika ya zo ya sauka a gidan shi, abinda suka danne zaka ga shine Humra. Wannan hawa'i ne, sannan wannan nari ne. Gidan wuta ne iska ya zo ya sauka, sannan ɗan da suka danne a ƙarƙashin su shine hawa'i. Ga iska, ga iska, sannan ga wuta. Bayani take kai tsaye akan cewa za a samu kuɗi, za a samu kuɗi a fannin tafiya. Iska da wuta kamar yadda na yi bayani a wani gidan da hawa'i ya sauka a gidan nari, shi ma yana bayani akan samun kuɗi ne musamman a fannin tafiya. Wanda kuma wannan ko ka huta ko baka huta ba, in ka ga nasara, in ka ga bahika a gidan Nasara Karija, to insha Allah kuɗin nan za su zo, ko ka huta ko baka huta ba za ka samu. Kenan ƙarƙashin su humra ne, nan ma dai hawa'in ne, ka huta za ka samu. Sannan in kuma wani aka yi wa zane, misali yana nan zaune, to akwai kuɗi gun shi amma zai wahala ya bada, ma'ana kai zai wahala ka samu. Wannan kenan. Sannan mu intikali zuwa gidan iskafi, gidan 10, sai kaga tauraron bahika a gidan 10, a gidan iskaf. In ka duba abin da suka danne, in ka duba ƙarƙashin su inkis ne kuma turabi ne, hawa'i da hawa'i, ƙarƙashin su kuma turabi. Ko ba komai dai akwai tashin ƙura na farko kenan. Wanda kuma wannan ƙura ba wata ƙura ba ce, kuɗi ne ake so a hannun wani babban mutum. Babban mutum ne ake son kuɗi a gunshi su fito, sawa'un naka ne ko ba naka ba ne, akwai dai kuɗin da kake so su fito a gurin wani mutum babba. Sannan kuma za su fito kuɗin, amma sai ka ɗan jira, akwai buƙatar jinkiri saboda tauraron yana da nauyi sosai. Za a jira kuma za a samu insha Allah. Sai mu intikali zuwa gidan 11. In muka duba ijtima'i tauraro ne na gidan 11. In ka duba ƙarƙashi sun danne tauraron mai tambaya, ma'ana tauraron sa'ili. In ka duba iska a gidan ma'i, wannan tauraron ma'i ne. Iska a gidan ma'i za a samu sanyi, ma'ana za a samu wani abu. In aka samu ƙarƙashi kuma sai ka ga nari ne. Kuɗi za a samu kuma a kashe su akan wasu abubuwa na zamani, waya, harkoki dai na abubuwa duk da suka shahi na zamani, su ne kuɗin nan za su tafi a ciki. Za a samu amma kuma ga abin da ke nuni nari ne, za a sayi wani nau'in abubuwa na zamani a taƙaice. Sai mu tsallaka gidan a'ada, gidan 12, wanda za ka samu tauraron luƙiya ne a ƙarƙashi. Wanda in ka duba wannan hawa'i ne, sannan kuma in ka duba na ƙarƙashin su ma da suka danne shi ma hawa'i ne, tauraron gidan 14 kamar yadda muke gani gidan 14. Sannan wannan kuma tauraron gidan 12 shi turabi ne. Kaga ga iska ga kuma ƙarƙashin su iska akan ƙasa, nan ma kaga wata ƙurar da ce. To kuma wannan ƙurar ita kusan saɓanin waccan ce, wannan kuɗi ne naka ko salary ko biyan ka aka riƙe maka, ko kuma kuɗi ne suka maƙale ko a banki ko dai a hannun wani. Sannan in hannun wani ne yana da damar ya baka, amma dai bai bada ba ne, yana da su kawai ka tabbata yana da su, bai dai bada ba ne. In ka ga bahika a gidan 12, hawa'i a gidan turabi, ƙarƙashin su hawa'i, saboda wannan tauraron tauraro ne na gidan 14 kamar yadda kake gani. Akwai su kawai ba a baka ba dai ne, akwai su, ko ka ɗau mataki ko ka yi haƙuri. Sannan ƙarin bayani akan bahika a gidan 12, ana ganin kama ana ma sa ido akan, ana ganin kamar kana samu sosai ko kuma kana da wani abun da wala Allah ma kai baka mallake shi ba, ana ma kallon akwai gaskiya. Sannan in muka duba tauraron bahika a gidan 13, gidan sa'ili, gidan mai tambaya, shi wannan hawa'i ne, sannan shi kuma wannan nari ne, sannan shi kuma wannan tauraro da suka danne ma'i ne. Ga iska, ga kuma nau'i na zafi, ga kuma ƙarƙashi akwai ruwa, ma'ana akwai nau'i na sanyi ko kuma nau'i na tauraron da in ka duba kamanceceniyar shi yana ba da bayani akan nau'i na sanyi ko ruwa misali. To mai tambaya ne yake so ya sani, kuɗi ne yake so, zai samu ko ba zai samu ba? Zai samu bayan jinkiri saboda lamarin akwai zafi a ciki. Sannan tambayar shi dai wannan tauraron ne na kuɗi ya zo gidan mai tambayar, ƙarƙashi suka danne tauraro wanda yake na ma'i ne.
Zai samu sanyi, ma'ana zai samu buƙatar shi, amma dai ba daidai lokacin da yake so ba. Amma dai abin da ake tuntuntuni a kai shine lamarin kuɗin nan zai yi ko za su fita, shi dai ne. Sai mu tafi gidan 14. In muka duba gidan 14, hawa'i ne a gidan hawa'i, sannan ƙarƙashin su turabi ne, ma'ana tauraron gidan 12, wanda haka yake nuna ma ɗan kwali ya ja hula, wato masoyi ne ko kuma magidanci ne. A taƙaice dai mutum ne wanda ya karkata, in ma budurwa ta ɗauke mishi hankali, abin da yake iya mata bai iya wa ƙanwar shi, in ma mata ta ɗauke wa miji hankali, ya fi karkata a kanta sama da ahalin shi. In aka nemi abu a gun shi, in fannin ta ne ya nema, zai iya samu da wuri. Tunda kaga wannan hawa'i ne, wannan hawa'i ne, bawan Allah, ɗan kwali ya ja hula, ƙarƙashin su turabi ne. In muka wuce kuma gidan 15, dahika a gidan ƙali, ka ce galat ne, fardin tauraro ne baya zuwa gidan 15, fardi ne baya zuwa gidan 15. Sannan in muka zo gidan ƙarshe, gidan 16, gidan jama'a, kaga bahika a wajen ƙasa a gidan jama'a. Farko na mance na yi ɗigo, ashe ba haka ne ba. Kamar yadda kowa sani, jama'a gidan 16 ne. Hawa'i a gidan turabi, ƙarƙashin su kuma sun danne hawa'i. Tsanani ne ake ciki, kuma insha Allah a yi haƙuri, za a fita daga wannan tsananin. Taisir ne ba'da al'usr, za a fita daga tsanani, bayanin da take badawa. Nan zai iya kasancewa ƙarshen darasin, sai mun haɗu a darasi na gaba, darasin tauraron ina raya Rayatul Farah, mun wuce ta Rayatul Farah mai 2111, insha Allah ƙarshen darasin kenan. Assalamu alaikum warahmatullah.